والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu tashi farkon suratul hajji. Suratul hajji tana ɗaya daga cikin surori na Madina wanda aka saukar da su bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Malamai sun yi saɓani dangane da ƙididdigar ayoyinta. Dukansu sun yi tarayya kan cewa ta ɗara 70, to amma 70 da nawa, ko da huɗu, ko da biyar, ko da shida, ko da bakwai, ko da takwas. Wato akan sami saɓani dangane da ƙididdigar aya daga wannan kira'a zuwa wannan kira'a, ko daga wannan riwaya zuwa wannan riwaya. Dukkaninsu kuma tabbatattun maganganu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da wannan sura za ta karantar daga cikin manyan darasinta, akwai bayani dangane da hukunce-hukuncen aikin haji, sannan kuma akwai bayani dangane da tauhidi, musamman magana akan ranar tashin kiyama ko alamominta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kira ne zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Ba bambanci tsakanin fararen fata da bakaken fata, ba bambanci tsakanin larabawa da waɗanda ake kira al'ajim, waɗanda ba larabawa ba. Kalmar annas ta shiga ciki. Sai dai malamai ke cewa amun urida bihi al-khas, lafazi ne am, amma ana nufin waɗansu ke bantattu cikin mutane din. Domin wanda zai shiga cikin wannan kira shine dukkan mutumin da yake mukallafi. Mukallafi ko shine mutumin da yake baligi, baya ga haka kuma yana da hankali. Duk mutumin da ya balaga kuma yana da hankali shine zai zo mukallafi. Mutumin da bai balaga ba, ko kuma gashi ya balaga amma baya da hankali, to amma ba a kiransa da suna mukallafi. Da haka annas a nan almukallafun. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku. Domin lafazin attaqwa a ma'anansa ta lugha yana nufin ittikhazul wiqayati, wato rukon garkuwa tsakaninka da abin da kake jin tsoro. Da haka wani ke cewa saqata nasifu wa lam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Yake cewa saqata nasifu, wato gyale ya faɗi, wa lam turid isqatahu, ba da niyyar ta ba, ba ita ta so ta jefar da shi ba, fatanawalathu, sai ta gaggawar ɗauko shi, wattaqatna bil yadi, sai ta yi takawa tsakanin mu da ita, ma'ana sai ta kare fuskar ta dan kanmu ga fuskar ta. Kaga attaqwa shine ittikhazul wiqayati, sanya shinge ko sanya shamaki tsakaninka da abu. Amma idan an ce attaqwa a shari'ance shine wato tsare dokokin Allah na yi da kuma na bari. Ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgizar tashin kiyama shay'un azim, abu ne wanda yake mai girman gaske. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta ita wannan girgizar, ko ranar da za ku ganta ita kiyama din, wannan yinin, tazhalu kullu murdi'atin, dukkan wata ma'abuciyar shayaswa za ta shagala, za ta manta, amma arda'at, gabarin abin da take shayarwa. Duk abin da zai zo ya mantar da mace ɗanta da take shayarwa ko ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, ranar da kowace ma'abuciyar ciki za ta haife abin da ke cikinta. Wa taran nasu sukara, A wannan lokaci za ga mutane suna cikin maye, suna tangadi da tambele, wa ma hum bisukara, alhali ba kayan maye suka sha ba, ba kayan tambele ko abin da ke bugarwa suka sha ba, tsoro ne kawai na wannan ranar. Walakin da azaballahi shadid, sai dai azaban Allah azaba ce mai radadi mai tsanani. Ita mutane wato suka firgita daga gare ta, shi yasa ta sa su cikin wannan hali. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da tashin kiyama, wato girgiza da za a yi. Wato malaman balaga suka ce wajen yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin, idan an ce murdi'atin mai shayaswa, to amma ka'ida ta harshen larabci dukkan siffa wadda mata suka keɓanta da ita maza ba su tarayya cikinta, kamar shayaswa, kamar ciki. Ai ba namijin da ke yin juna biyu, ba namijin da ke shayaswa, haka ne ko? Kamar haila, kamar biki, duk wannan siffofi ne nawa? Na mata kaɗai. Duk siffa wadda ta shafi mace ita kaɗai, to ba a buƙatan kawo ta'ut ta'anisi, sai a ce murdi'in, murdi'un mai shayaswa, hamil mai juna biyu, an gane ko? Ha'id wato mai jinin al'ada, ba za a ce ba ha'idatun ko murdi'atun ko hamilatun, saboda dama namiji baya tarayya da mace, ballantana a buƙaci kawo ta'ut ta'anis allati tufarriqu baina zakari wal unsa, ba a buƙatan kawo haka. To amma a nan me yasa Ubangiji ta'ala ya ce yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin a maimakon murdi'in, tazhalu kullu murdi'in amma arda'at, wanda in aka haka an ma haka aka faɗa larabcin yayi, shine suke cewa akwai bambanci a ilimin balaga. Saboda idan aka ce murdi'un ana nufin wadda ya iya yiwa ta shayar ko da yanzu ba jariri tare da ita, amma da an ce murdi'atin an kawo ta'u ta'anis na ya nuna ga yaron yana riƙe da mama yana sha yanzu kenan. An gane ko? Kamar yadda aka ce ha'idun, matar da ta kai shekarun da ta iya yin haila ko da ko yanzu tana cikin sarki, amma idan an ce ha'idatun ana nufin wadda a yanzu jini na fita daga jikin jiki. Kaga wannan shine zai fi, wato da a ce wadda za ta shagala gabarin jariri to ai za a ce kila ba ta da shi, amma da an ce murdatun kowa ya san yanzu ne yake shan nono, amma da aka yi girgizar tashin kiyama ta manta da ɗan ma yana shan nono. Wannan ke nuna wato ainihin balagar Alkur'ani mai girma. To malamai sun yi saɓani, shi wannan girgiza da za ta faru wadda za ta sa mutane kaduwa da damuwa, yaushe ne za ta kasance? Shin a ƙarshe-ƙarshen kwanakin duniya kafin kiyama ta tsaya, ko kuma a yini na farko na ranar tashin kiyama? Waɗansu malamai suka ce a ƙarshe-ƙarshen kwanakin duniya ne, dan a wannan lokacin ne ake da mai ciki da mai shayaswa. Ba a duniya ba ne ba, yau an tashin kiyama kuma wace ce mai ciki, wace ce mai shayaswa? Ran tashin kiyama ba mai ciki ba mai shayaswa. Suka ce da haka wannan a duniya ne. Har suke da wani hadisi sai dai kuma da'ifi ne, amma dai sun ɗan raba dai sun ƙarfafi maganar su da shi. Waɗansu malaman na biyu suka ce a'a, wannan girgizar a yinin tashin kiyaman ne za ta faru. Su ko suna da hadisi cikin Bukhari wanda yake ingantacce, za mu karanto shi kamar yanzu ku ji shi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An karbo hadisin ne daga Abu Sa'id al-Khudri. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala li Adama yawm al-qiyama. Ubangiji ta'ala zai magana da annabi Adam a ranar tashin kiyama, ya ce da shi ya Adamu, wato munada mudaf kenan ko a munada mufrad kenan ko, ya Adamu qum fab'as min zurriyyatika ba'san nari. Yace ya kai Adam, tashi ka fito mana da kashin wuta cikin zurriyarka. Su wane ne za su shiga wuta? Tashi ka binciko su. Fa yaqulu ya rabbi yawma ba'thun nari. Annabi Adam sai ce ya Ubangiji, to nawa ne kuma kashin wuta cikin zurriyata? Fa yaqulu, sai Allah ce min kulli alfin tis'imi'atin wa tis'atan wa tis'ina wa yabqa wahid. A cikin dukkan mutum 999 su ne ‘yan wuta, ɗaya ne ɗan aljanna. Aiki sabo kenan. Fa inda zalika yashibu sagiru, lokacin da aka ji wannan furucin maganar, a wannan lokacin ne fa yaro ƙarami da ya mutu yana jariri zai tashi da furfura. Yawman yaji alwildana shi ba kenan. Manzo Allah ce yashibu sagiru, Yaro ƙarami zai furfura. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fa shakka zalika ala ashabi. Lokacin da annabi ya kawo makwarar nan gurin, sai abu yayi nauyi ga sahabbai, cewa yanzu cikin mutum 1000 din mu ɗaya ne dan aljanna, 999 duk yan wuta. Abin sai ya musu nauyi, irin yadda ya mana nauyi a nan masallacin, su ma aka yi musu nauyi lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, min kulli alfin tis'imi'atin wa tis'atan wa tis'ina wa yabqa wahid, fa ayyuna zalika alwahid? Sai cikin dukkan mutum 999 su ne za su shiga wuta, ɗaya dan aljanna, to cikin mu waye wannan ɗayan? Fa dakhala manzilahu thumma kharaja alaihim. Sai annabi ya shiru ya ƙyale su ya shiga gida. Annabi yana da salon koyarwa, so yake sai kowa ya zaku, yunwar san labari ta kama ka kafin a baka maganin da kake buƙata. Thumma kharaja alaihim, sannan ya fito gare su. Faqala, sai manzon Allah ce da su, min ya'juja wa ma'juja alfun wa minkum wahidun wa abshiru. Annabi ce ai dubu din da za a ɗauka daga cikin yajuja wa majuja 999 su ne, ko kuma guda ɗaya. Yajuja wa majuja mutum 1000 ko mutum ɗaya, haka za a ɗauka. Wato lissafin ba na bil adama ba ne ba kaɗai, su da yajuja wa majuj. An gane ko? Ku da yajuja wa majuj da kuma sauran al'umma gaba ɗaya. Ba wai cikin al'ummar manzo Allah ne kaɗai ba. Za a haɗa duniya farkonta da ƙarshenta, mutane da yajuja wa majuj gaba ɗaya, sai a ce to cikin dukkan mutum 1000, mutum 999 su ne ‘yan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Kaga kenan wannan sai kowa ya tsare, kila kai ne ɗaya za a haɗa da su 1000 arna. Kai za ka tsere kina a cikin su. Amma idan aka ce don haɗa ma a nan gurin, ai masu tsira kila ba su da yawa. Sai maza Allah ce wa abshiru, ku yi bushara. Fa inni la arju an takunu ruba ahlil janna. Yace wallahi ni ina fatan ku zama ku ne ɗaya bisa hudun ‘yan aljanna. Fakabbaru, sai sahabbai suka ce Allahu akbar, wato sun yi farin ciki. Wa hamidullah, suka gode wa Allah. Kala, manzo Allah ce inni la arju an takunu thulutha ahli janna. Yace wallahi ina fatan ku zama ku ne ɗaya bisa uku yan aljanna. A kasa yan aljanna kashi uku, ɗaya bisa uku duk cikin al'ummata ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakabbaru wa hamidullah, sahabbai suka sake yin kabbara suka ce alhamdulillah. Fakala, annabi ya sake cewa inni la arju an takunu nisfa ahli aljanna. Kai ina fatan ku zanto ku ne rabin yan aljanna. Fakabbaru wa hamidullah, suka sake yin kabbara suka yi godiya ga Allah. Kala, sannan manzon Allah ce da su ma antum fil umami illa ka sha'ratil bayda fi thawr al aswad aw ka sha'rati sauda fi thawr al abyad. Yace ku al'ummata in an kwatanta yawan ku da sauran al'umma, matsayin ku kamar ƙwayar gashi guda ɗaya baka a jikin farin sa, ko ƙwayar gashi guda ɗaya fara a jikin bakin sa, shine matsayin ku da sauran al'umma. Ma'ana ba mu da yawa ke. Kaga jujo majuj suna da yawa fa, to har da su kuma za a yi lissafi gaba ɗaya. Mutanen da za su zo idan an ce al'ummar annabi Muhammad dan wai kowa ne. Idan wato idan ya jujo majuj fa saboda yawan su, bayan sun riga sun bullo kai cikin ƙasa. Na idan suka zo ayari guda ya taho, suka zo suka samu katan wato ainihin wata madatsar ruwa ko wani dam na ruwa ko wani babban tafki, waɗanda suke sahun gaba sai su shanye, waɗanda ke sahun baya in sun zo wajen sai ce ah, yaushe aka taɓa yin wani ruwa a nan wajen? Tare suke fa. Amma na gaba har sun shanye ruwan sun wuce, sauran sun tattake wajen har ya zama turbaya. Na ƙarshen baya idan ya zo sai ce kila shekara 100 da ta wuce an taɓa yin gulbi a nan, kila teku ya taɓa wucewa ta nan, kila ruwa taɓa wucewa ta nan, saboda yawan su. Wa hum min kulli hadabin yansilun ba, ta ko ina kullowa take gabas, ta ko ina, ta kowane tudu. Idan saboda haka dai wannan kaga hadisi yana taimaka mana wajen fassara ta biyu cewa zilzala ɗin nan yaushe ne? Ranar tashin kiyama kenan. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awla. Kaga wannan ranar tashin kiyama ne. To sai Allah ce mai kuma.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يذله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah ya ce wa minan nasu, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda yake musu cikin lamarin Ubangiji, wato dangane da tabbatar da tauhidin rububiyya ko uluhiyya ko tauhidul asma'i was sifat. Domin yujadilu fillah yani yujadilu fi ma yata'allaqu billahi min tauhidin, yana jayayya cikin abin da ya shafi lamarin Ubangiji, ko yana jayayya cikin abin da ya shafi shari'ar Ubangiji, wato game da musulunci kenan. Amma jayayyan nan da yake bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi sahihi ba, wala hudan, ba tare da wata shari'a ba. Man yujadilu fillah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wa yattabi'u kulli shaytanin marid, wato yana biyayya ga dukkan wani shaytan marid wanda yake mai taurin kai, wanda za a faɗa masa gaskiya ya gidi. Kutiba alaihi, ai shi shaytan an riga an tabbatar a kansa da alkalamin kudura, annahu man tawallahu, cewa duk wanda ya bi shi ya kaunace shi, fa annahu yudhilluhu, to lalle iblis kan zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma zai shiryar da shi ya jagorance shi zuwa ga azaba ta wuta, azaba ta sa'ir, azaba mai radadi kenan. Wato wannan aya tana zargi ga mutumin da duk zai magana ta addini ba tare da ilimi ba. Ilimi a nan suka ce bi gairi ilmin, wato zaka kaddara kalman sahihin, saboda ka ka'ida wani lokaci akan shafe natu a ƙyale man'utu, wani lokaci a ƙyale man'utu a bar na'atu dinsa. Wa ma min al man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasfuhu wa fi na'ati, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa, ya ce da annatu wal man'ut ko ne ana shafe wani wani lokaci, saboda ai ko da waɗanda suka yi rigima da annabawa suna da hujjar da suka bayar, su ma da ilimi suka bayar, kuma Allah ya ce sunan abin ilimi, to sai dai ilimi ne rusasshe ba mara kyau ba. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilmi, yayin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji sai suka wadata da abin da ke wurin su na ilimi. Kaga wurin ilimin da ke wurin su rusasshe ne, ilimin da annaba suka zo da shi ilimin wahayi ne. To kullum idan mutum zai jayayya cikin addini sai ya kafa hujja da qala Allahu qala Rasulullahi, kuma ya kafa hujja da aya da hadisi ɗin nan bisa ga fahimtar magabata na gari, ya zanto akwai wanda ya riga ka furta wannan hukuncin cikin musulunci. Abinda ba a so ka yi bid'ar zance, kai ne ka fara faɗin magana a duniya, to wannan shine ba a so. In dai abu ya shafi halacci ko haramci dole a riga ka, annabi ya riga ka, sahabbai su riga ka, tabi'ai su riga ka. Sai dai in kiyasi zaka yi sabon abu ne da ya faru yau, zaka samu masa masakada cikin musulunci, to wannan zaka yi kiyasi. To in ko zaka yi kiyasi, dama ai sinadarin kiyasi shine littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zaka hada da maganganun sahabbai, fatoyin sahabbai da tabi'ai. Abinda ba a so ka fara magana, in dai wani ya riga ya ka tafi a kai, to kullum idan aka ce ga malamai sun yi ittifaki, to baya halatta ka saba musu. Sahabbai sun yi ittifaki, tabi'ai sun yi ittifaki, tabi'u tabi'i sun yi ittifaki, baya halatta ka saba musu. Amma in malamai suka saba, to ba ta akai ka zaba suwa suka fi yawa ba, a'a duba za ka yi waye fi ƙarfin dalili. Ta iya yiwuwa ka ga mutum 10 a nan, nan ga mutum 100 a nan, 10 nan sun fi ƙarfin dalili sama da mutum 100, to sai ka bi maganar su. Ta iya yiwuwa ka samu mutum 2 a nan, nan ga mutum 20, 30, mutum biyun nan sun fi ƙarfin dalili, sai ka bi maganar su. Yayin da sahabbai suka saba, maganar da suka saba da juna, maganar ɗaya ba hujja bace akan dan uwansa. Kamar yadda maganar ɗaya daga cikin su ba ta zama hujja akan mu duka, sai dai mu duba mu bincika mu ga waye yafi ƙarfin dalili, sai mu bi maganar sa. Ijma'i kenan, ba a saba ijma'i, ijma'in sahabbai, ijma'in tabi'ai, ijma'in tabi'in tabi'ina. Amma akwai wanda suka jahilci ijma'i, sai su ɗauka cewa da abin da Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, in waɗannan suka tafi kan magana to ta zama ijma'i. Ba wanda ya faɗi haka a duniya. Kun gane da kyau? Domin al-Imamu Malik ba shi kaɗai ne malami a zamaninsa ba, haka al-Imamu Shafi'i, haka al-Imam Abu Hanifa, haka al-Imam wato Ahmad bin Hanbal, ba su kaɗai ne malamai a zamaninsu ba. In su huɗu suka yi tarayya kan ra'ayi, sai dai a ce mutum guda hudun nan sun tafi kan ra'ayi kaza. Kila ka samu Laisu bin Sa'ad ya saba musu, Laisu bin Sa'ad kuma sa'an su ne.
Dan malamai suna cewa ya tsara Imam Malik ilimin fiqh da ilimin hadisi, sai dai shi Allah bai arzuta shi da ɗalibai da za su yaɗa fatawarsa ba, irin yadda Allah bai wa Imam Malik ba ɗalibai da suka yaɗa fatawarsa. Kun gane da kyau? Haka kuma idan aka samu wato cikin sahabbai guda ɗaya ko biyu sun saba, mas'ala ba a kiranta da suna ijma'i. Dan mutum ɗaya biyun nan da suka saba to shikenan, wato sai a duba a ga meye ƙarfin dalilin su. An fahimta da kyau? Duk abin da aka samu malamai sun saba, to abin da ake nuna waye yafi ƙarfin dalili, ba cewa aka yi waye yafi yawa ba. Babu wanda ya sa wannan kiyasin a cikin usulul fiqh ko cikin qawaid fiqhiyya. Abin da ake nuna wa ayyuhuma aqwa dalilan, wane ne yafi dalili mai ƙarfi. To wanda bai san wannan ba sai kaga idan malamai guda hudun nan sun ba da fatawa, sai yanzu wani ya zo ba da fatawa saba musu, sai a ce ya saba ijma'i. To ba ijma'i ba ne, ballantana a ce ya saba masa. Shi yasa waɗansu suke zargin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya saba wa ijma'i. A ina ya saba? A ina aka ijma'i ballantana ya saba masa? Ba a yi ijma'i ba ballantana ya saba masa. Musamman akan fatawar cewa saki ɗaya, saki uku lokaci guda, shin wannan abin saki ɗaya ne ko saki biyu? Kaga sai suka ce Ibn Taymiyyah ya saba ijma'i, domin da Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da wane ne Ahmad bin Hanbal, dukkan su waɗannan sun tafi kan cewa saki uku ne, amma Ibn Taymiyyah ya zo ya saba musu. Sun manta da cewa kafin a haifi Ibn Taymiyyah, kafin a haifi guda hudun nan, Abdullahi dan Abbas ya saba musu. Shi ne kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dafa kirjinsa kamar yadda hadisi ke cikin Bukhari, ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah ka sanar da shi addini ka kuma koya masa fasaran Alqur'ani. Abdullahi dan Abbas ya saba musu tuntuni. Kuma ga hadisi cikin Muslim kamar rana lokacin azhar. Duk sun yadda malaman suka ce lokacin Annabi da lokacin Abubakar Siddiq da lokacin shekarun farko na Umar dan Khattab na halifancinsa, duka a wannan lokutan ana ƙirga saki uku a matsayin saki ɗaya. Daga yaushe ne aka fara ƙirga saki uku lokaci guda ya zama uku? Daga lokacin halifancin Umar dan Khattab, amma ba lokacin rayuwar Annabi ba, ba lokacin rayuwar Abubakar ba, lokacin rayuwar Annabi da lokacin rayuwar Abubakar duk saki uku ana ɗaukar shi a matsayin ɗaya. Hadisin yana nan cikin Muslim. So ga hadisi cikin Muslim, ga fatawar Abdullahi dan Abbas da waɗansu sahabbai din, ga fatawar Muhammad bin Ishaq sahibu sirr da waɗansu tabi'ai din, ga fatawar wane ne, ga waye ga waye. Kafin ma a sun za a haifi Ibn Taymiyyah a shekara ta 661 fa aka haife shi, shekara ta 661 bayan musulunci ya yi shekara 600 da wani abu sannan aka haifi Ibn Taymiyyah. Kafin ya zo tuna dama an yi wannan fatawar an ƙare, zuwa yayi ya maimaita. Laifinsa ba wai kashe zoman ba, dan bai rataye shi ba, shi ya kar zoman ba, shi kawai rataya aka ba shi. Wannan shine laifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Idan kana so ka koshi da dalilin waɗannan matsaloli, ka duba cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi dogon bayani kan wannan matsala. Maganganu huɗu ne, mu bi kawai muke kawowa, amma huɗu ne tsakanin masu cewa saki idan an yi ya tabbata a matsayin uku din, da masu cewa idan an yi sunan shi ɗaya, da wanda suke cewa idan an yi, idan miji ya tare da mata to ya zama uku, in bai taɓa tarewa da mata ba ya zama ɗaya, da waɗanda suke cewa idan an yi ma kwata-kwata bai ba dan bid'a ce, wa kullu bid'atin zalala. Ba ko waɗannan ba. Haka suka faɗa duk gaba ɗaya, kowa kuma da dalilin sai da dogara da shi. Illa iyaka idan aka saba akan nan gurin, idan ka zo sai ka ga magana kaza ta fi ƙarfin dalili kai a fahimtar ka, to sai kai adalcin zance ka ce ni dai a fahimta ta magana kaza ta fi ƙarfin dalili, saboda haka na tafi akan kaza, amma malamai sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Ka bai wa mutane ba dama su ma su je su leko sauran wurare. Amma idan ka yanke hukunci Ibn Taymiyyah ya yi kuskure, Ibn Taymiyyah fitinanne ne, har yanzu zagi Ibn Taymiyyah kawai kai baka kawo hujja ba. Zagi daban kuma shi ta hujja daban. Saboda haka wannan shine ta hanyar haka ake fahimta addini. Al-Imam Ibn Kasir a farkon tafsirinsa, a muqaddimar tafsirinsa, ya ce zaka gane ka'idar ilimi idan malami na bin ka'idar ilimi, yayin da ya zo kan mas'ala sai ya tara duk maganganun da aka yi akan ta. Idan an yi magana ɗaya ce, biyu ce, uku ne, bakwai aka yi, ya tara su gaba ɗaya ya ce to ga maganganu guda bakwai kan mas'ala. In yayi wannan ya ƙare, ya faɗa mana da tafurin jaye da kuma dalilin da ya sa tafurin jaye din. Ya ce magana kaza ta furin jaye kaza saboda dalili kaza.
Yace to idan mutum ya haka ya nemi, ya ce amma idan aka zo aka yi saɓani uku ko huɗu, sai ka kawo maganganu guda biyu kai shiru ka ƙyale sauran biyun, ya ce har yanzu baka bi ka'idar ilimi ba. Yace haka in ka zuba mana guda hudun kai shiru ka ƙyale mu, baka faɗa mana ba wacce tafi ƙarfin dalili, har yanzu baka bi ka'idan ilimi ba. Yace ku duba mana cikin suratul Kahfi, Allah ce sayquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum. Maganganu guda nawa kenan? Uku akan matsalar. Allah ya kawo su gaba ɗaya, kuma a ciki Allah ya yi tarjihi, ya nuna wace ta furin jayi, domin da ya ce wa yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, ba magana ta biyu ba kenan? Duka biyun sai ya make su, ya ce rajman bil ghaibi, lalibe cikin duhu. Amma da ya ce wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum, sai ya shiru ya ƙyale ta, ta zama daidai kenan. Dan da barna ce Allah ba zai shiru ya ƙyale ta ba, bai sake mai tarjuman bil ghaib ba, ashe ita ce daidai. Qur rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamu, da wannan Ibn Kasir ya kafa hujja a muqaddimar tafsirin sa. To saboda haka ka'idojin ilimi kenan, lokacin da duk za a yi jayayya ta addini, to kowa sai ya zanto yana da dalili, kuma dalili shine littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, bisa ga fahimtar magabata, ba bisa ga zakin fahimtar ka kai kadai ba. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabi sa'ir. Tabbas in mutum yana so yayi jayayya sai gina ta kan fahimta ta addini, kyakkyawar fahimta, kuma dalilai na Qur'ani da hadisi. Allah fahimta da
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, in har kun kasance kuna cikin kokonto game da tashin kiyama, ku tuna cewa fa inna khalaqnakum, lalle mu ne muka halitte ku min turabin, daga turbaya, shine halitta annabi Adam alaihi salam.
Thumma min nutfatin, sannan muka ci gaba da halittar sauran bil adama min nutfa, daga digon mani. Asalin lafazin nutfa a larabci da ana nufin ruwa kowane iri. To amma a larabcin Qur'ani abin da ake kira da nutfa shine garwayayyen maniyin namiji da maniyin mace, dan da shine ake halittar dan adam. An gane ku? Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Nutfatan amshaj, wato garwayayyen digon mani na mani na mace da kuma namiji. Shine Allah yake cewa yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib, wato sulbin rajuli wa tara'ibil mar'a kenan. Fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfa summa min alaqa, sannan ko mu ne muka ci gaba da halittar ku min alaqatin, wato ainihin daga wato a gudan jini, summa min mudgha, sannan daga tsoka guda ɗaya, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Ita wannan tsokar wani lokaci ta zanto mukhallaqatin, a bar halatta, wani lokaci ta zanto ghairi mukhallaqatin, ba a bar halatta ba, wato ba wanda aka halitta ta ba. To a nan malamai sun yi maganganu guda huɗu, amma dai mafi rinjayen magana da malamai suka fi tabbatarwa cewa mukhallaqa ɗin nan shine wanda Allah ya riga ya kaddara halittansa, ghairi mukhallaqa wanda Allah bai kaddara halittansa ba, an yi cikin sa amma an yi bari. An fahimta ku? Ubangiji ta'ala na nuna mana matakar halittar dan adam. Mataki na farko kasa, wato annabi Adam kenan, al-insanul awwal. Mataki na biyu kuma da aka ci gaba da halittar mutane kowa da kowa a kansa shine nutfa, digon mani wanda ne tsawon kwana 40 kamar da hadisin annabi ya nuna. Sannan kuma daga nan a juya shi ya zanto wato gudan jini ya tsawon kwana 40, sannan kuma a juya shi ya zanto tsoka, duk yana matsayin kwana 40. To daga lokacin ne Ubangiji ta Allah kuma zai turo mala'ika ya busa masa rai. To a daidai lokacin da yake wannan matakin ƙarshe ɗin nan, wato na cewa ya kai matsayin a tsoka, to mala'iku na tambaya, ya Ubangiji za a busa rai ko ba za a busa ba? Idan Ubangiji ya ce ba za a busa rai ba, shikenan a zunguri mahaifar shi kawai ya zama jini sai ta bari. Wani ma har sai ya wuce wannan matsayin bayan an haifi an fitar da fasalin jikinsa, hannaye da kafafu, amma da ƙarshe idan Allah bai kaddara cewa zai zama ɗa ba kuma ai barinsa. Shine mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin. Waɗansu suna fassara mukhallaqatin cewa wanda yake da cikakkiyar halitta, ya tsu cikakku yadda aka saba gani, haka ido, haka kunne da sauransu. Ghairi mukhallaqa wanda yake da tawayayyen halitta, kamar wanda yatsunsa ba su cika daidai ba, ko idonsa bai cika ba, ko ya zo makaho, ko dai ya zanto akwai wani nakasu tare da shi. To waɗansu kuma suna fassara da waɗansu fassarorin daban-daban, amma dai guda biyun nan sun fi rinjayen tafiya. Ubangiji ta Allah ya ce mana haka ne linubayyana lakum, dan mu nuna muku ikon mu da kudurar. Ka duba kulawar Allah ga dan adam tun lokacin da yake dogon mani, ba kowa ba ne shi a lokacin. Sannan Ubangiji ya juyar da shi ya zanto alaka, wato gudan jini. Wannan alaka din a wannan lokacin ma baya zama a ƙasan mahaifa, zai zo ya makale a kahon mahaifa daga sama, sannan ya zanto tsoka, duk yana wannan matsayin. Sannan Ubangiji ta Allah ya hauhawar da shi, ya fitar da fasalin jiki, ya sa masa kashi, ya sa masa tsoka. Suratul Nur dai, suratul Mu'minun ita ce ta fayyace matakai guda bakwai, waɗanda ƙarshen mataki shine an riga an kammala halitta, shine summa an sha Allahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul, kamar yadda bayani zai zo nan gaba idan mun zo cikin suratul Mu'minun insha Allah. To saboda haka Allah ce duk mun yi wannan linubayyana lakum, dan mu nuna muku kuduran Ubangiji da ikonsa. Ciki idan likitoci suka na duba za su ce kai ka ce wata masana'anta ce ta musamman, kowace na'ura da irin aikin da take. Yadda Ubangiji ke kulawa da mutum har ya kai lokacin da an kammala halittansa, an busa masa rai, kuma yana bukatan ci, yana bukatan sha. Daga abin da mahaifiyarsa take ci za a ɗauka a kalata a rinka sa masa ci, kuma shi ma yana ci. Amma a lokacin nan da baki da hannu ba su kai matsayin da za su yi amfani ba, sai ta cibiya. Saboda haka sai a sa masa wani bututu, wani pipe na musamman, shine cibiya, wanda daga ciki yake kalatar abin da daga abin da mahaifiyarsa ta ci shi ma ya ci. Da zaran an riga an haifar da shi, kuma daga lokacin nan baki zai fara aiki. To dan saboda haka aikin cibiya ya kare, yanzu kuma abinci zai shiga ta baki ne. To saboda haka sai aka tanadar masa madararsa ta musamman, wadda wata masana'anta da Ubangiji ke kulawa da ita a jikin mace ta tattare komai da komai, ta fitar masa da nono mai gardi. In lokacin sanyi ne ya fito da dumudumin sa, in lokacin zafi ne ya fito da sanyi dan mutum ya ji daɗin sha. Kuma yana girma yanayin nonon na canjawa. Kowane zango da jariri zai tun daga watan farko har zuwa watan ƙarshe da za a yaye shi, nonon na canjawa ne gwargwadon girman jikinsa. Sai inda za a ƙyale matsayin nonon da sinadarin da ya kunsa daidai lokacin da yake dan kwana 40 sabon haihuwa, a ce haka sinadarin yake daidai lokacin da ya kai ana gobe za a yaye shi, to ba zai masa abinci ba.
Amma Ubangiji ta'ala na canja shi, yana ƙara girma har ya zuwa lokacin da zai je ya kai matsayin da zai ci abincin mutanen duniya. To shikenan a yaye shi kuma wannan ya riga ya kare, ya barwa na baya da zai zo. Na baya ba wai ragowar zai sha ba, shi ma nashi sabon za a yi masa daban. Shine linubayyana lakum. To ubangijin da yayi wannan sai ka ki imani da shi, sai ka ki bautata masa, sai ya ce zai tashe ka gobe kiyama ka ce duk ba zai iya ba. Yaya aka diye maka waɗannan kulawar gaba ɗaya? Da mahaifi da mahaifiya ba abin da suka yi cikin samar da waɗannan al'amura na ciki da na'urorin da ke ciki da tace abincin da saba kashi. Shine linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u. Muna tabbatar da abin da muka so cikin mahaifa. In mun ga dama da ɗaya, in mun ga dama biyu, in mun ga dama uku. Kwanan nan kun ji wata 'yar Najeriya ta je Amerika ta haifi 'ya'ya takwas. Takwas a ciki ɗaya lokaci guda, tana nan ana jiyar 'ya'yan asibiti. Shi nuqirru fil arhami kenan ma nasha'u. Muna tabbatar da abin da muka so cikin mahaifa ta fuskar adadin 'ya'yan da za a haifa. An gane ko? To wannan kuduran Ubangiji kenan. Ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci sananne, shine tsawon da yaro zai yi a ciki. Wani wata 7, wani wata 6. Mafi ƙarancin abin da ciki ke yi shine wata 6. Ba yanda za a yi ciki a haife shi kasa da wata 6. Lalle ya kai wata 6 zuwa abin da ya sama. Duk mutumin da ya auri mace ta yi wata 6 a gidansa ta haihu, baya da damar ya ce ba ɗansa ba ne ba. Matukar ta yi wata 6. Amma in ta yi wata 5 ko wata 5 da rabi, to wannan kan ba ɗansa ba ne ba. Amma ta kai wata 6 ya zama ɗansa zuwa abin da ya sama. Shine ila ajalin musamman, zuwa lokaci sananne ta fuskar adadin watanni da jariri zai yi kafin a haife shi. Thumma nukhrijukum tiflan, Allah ce sai mu fito da ku kuna jarirai. Tiflan a nan gurin kaga lafazin mufrad ne, amma abin da ake nufi da shi jam'i, tun da ya ce summa nukhrijukum sai ce tiflan, kum ɗin nan ai jam'i ne, tiflan ma zai zama jam'i kenan. Dama ana itlaqin mufrad wani lokacin ana nufin jam'i, kamar yadda Allah ce aw at-tifl allazina lam yazharu ala awratin nisa, ya ce at-tifl sai ce allazina, kaga allazina jam'i ne, bai ce ba aw at-tifl allazi lam yazhar ala awrat, aw at-tifl allazina, kaga lafazin at-tifl a nan ya zama jam'i kenan. Kama salil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, ya nuna allazi a can daidai yake da allazina, jam'i ne kenan. Ana itlaqin mufrad wa iradu bihi al-jam'. Thumma litablughu ashiddakum, haka za ku rayu bayan an fito da ku kuna jarirai. Allah ya ci gaba da kulawa da ku wajen samar muku iskan da za ku shaka cikin kowane minti, wajen saukar muku da ruwan sama, fitar da tsirrai ku samu abinci, kayan marmari da ababen da ke gina jiki. Duk wannan muna muku wannan ne litablughu ashiddakum, dan ku kai matsayin ƙarfin ku. Wa minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda yake mutuwa kafin ya kai ya girma ya tsufa. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai wanda ake maishe shi zuwa mafi kaskancin rayuwa. To shine malamai suka yi saɓani menene mafi kaskancin rayuwa. Waɗansu suka ce shekara 60, waɗansu suka ce 80, galibi suka ce 80. Suka ce galibi ko da a jahiliya, larabawan jahiliya sun yi ta rera baitocin waƙa da ke nuna jin takaicinsu in sun kai shekara 80. Sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hawla la abalaka yas'ami ra'aytu al-manaya khabta ashwa'a man tusibtu, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Wato kaga 80 am shine yake sun kai lokacin takaici, ya kai lokacin yana jin ya kosa da rayuwa gaba ɗaya. To waɗansu malamai suka ce a'a, shi arzal umri yakan canja daga wani zuwa wani. Wani sai ga ɗan shekara 60 ne amma baya iya komai, ya ragargaje. Wani kuma sai kai shekaru 100 yana nan da haƙorinsa yana cin goro, yana cin kashi, yana tauna kashi, shekararsa 100. Suka ce arzalul umr dai yakan canja daga mutum zuwa mutum. To manzon Allah kuwa yana daga cikin addu'o'insa na cewa ya Allah kar ka maishe ni in je in zama arzalul umri, a'udhu bika min arzalil umri, ina neman tsarin ka daga in zama cikin mafi kaskancin rayuwa. Shine mutum ya kai tsufan da wando sai an sa masa, yayi bawali bai sani ba, sai an kama masa ruwa, ya riga ya gama kenan. Tun yana da rai gashi ya expire kenan. Dan adam kenan Allah ke nuna masa iyakacin sa. Duk wanda yake tare da kai a lokacin nan kawai dole sai ta sa ba yadda zai yi gudu ya barka. Da za ka mutu a zuci zai farin ciki ne, ya huta. Ko ɗanka ne kuwa ka kai arzalil umri, to mutumin da yake wannan matsayin ai ya expire kenan. In ta da muddatu salahiyya, muddatu salahiyya game da shi ta riga ta kare kenan. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai wanda ake maishe shi zuwa mafi kaskancin rayuwa, Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, dan ya komo bai san komai ba bayan koda yana da ilimi. Duk abin da mutum ya sani na ilimi kuma ya riga ya fara tafiya kenan, ya manta da abubuwa. Wa taral arda hamidatan, Ubangiji ta'ala ya ce kuna ganin kasa ga ta a mace hamida, ma'ana iska na ɗaukan ta kenan. Fa idza anzalna alaiha alma'a, idan ko muka saukar da ruwa akan ta, ihtazzat, wato sai ka ga wato ainihin ta tsotsi ruwan nan, ko kuma ta yi motsi ta harraka kenan. Wa rabat, ta kukumbura ta tsage, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar daga dukkan wani nau'i na kayan marmari wanda yake bahijin, ko dukkan wani nau'i na tsiro daga ƙasa bahij mai ban sha'awa, yani hasanil manzar, mai kyakkyawan gani ta fuskar gani ido. Allah ce to kamar yadda ko ga haka, zalika bi anna Allah huwal haqq. Ubangiji ta'ala yayi wannan dai shi Allah shine al-haqq, wato sarkin gaskiya, abin bauta na gaske, wa annahu yuhyil mauta, kuma dan Allah nuna mana cewa yana rayar da matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle shi Allah ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu, wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha, kuma lalle Allah ta'ala ya sanya sa'a ita ce tashin kiyama, atiyatun tana nan tana zuwa, la rayba fiha, ba kokonto game da zuwanta, wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma tabbas Allah ta'ala zai farkar da waɗanda suke cikin kaburbura. Wannan faruwar damana wato kamar wata karamar tashin kiyama ce. Damana da rani da suke zuwa ɗin nan ba, domin da damana ta zo yabanya ta fita, idan ka fita bayan gari da mota zaka ci kilomita 50 kore shar kake gani ko ina ganye. Da zaran ruwa ya yanke to shikenan kuma sai ta zo ta bushe, wannan shuka duk ta bushe ta kekashe, ƙarshe ta faɗi ƙasa, ƙarshe kuma iska sake ɗauke ta. Idan aka yi sake ruwa kuma sai ciyawa ta sake fitowa. To Allah na yin wannan dan ya nuna mana ikon sa kan tashin kiyama. Lokacin da yabanya ɗin nan ta fito ƙasa kore shar, wato kamar rayuwar mu ta duniya kenan. Lokacin da ƙasa ta kekashe ta bushe, kamar mutuwar mutane kenan. Lokacin da Allah ya sake zubar da ruwa ƙasa ta sake fito da tsirrai, kamar farfado da mutane kenan ranar tashin kiyama. Shine zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Shi yasa duk inda Allah ya kawo maganar saukar da ruwa da fitar da tsirrai, galibi a ƙarshe sai ya kawo maganar tashin kiyama ko fita daga cikin kaburbura. In dai ya kawo maganar wancan zai da za su tabbatar da gaskiya. Haka al'amurra suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Ubangiji ta'ala ba zai gushe ba a kowace shekara 100 sai ya turo wa al'ummar Annabi Muhammad wanda zai jaddada musu addinin su. Duk shekara 100 na duniya sai an samu mujaddadi, a cikin kowane sanctuary sai an samu mujaddadi. Annabi ya kawo aka samu mujaddadai a bayan su da suka jaddada, bayan shuɗe shekara 100 aka samu wani, bayan shuɗe shekara 100 aka samu wani, har aka zo aka samu mujaddadi Shehu Usman bin Fodio. To haka mujaddadin ya iya zama mutum ɗaya, ya iya zama mutane da yawa. A iya samun su sun kirgo a cikin ƙasa a duniya lokaci guda, a same su a nan, a same su a Pakistan, a same su a India, a same su a Afghanistan. Ɗaiɗai ku su ne waɗanda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansura la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Wata tawaga cikin al'ummata ba za su gushe ba, Allah yana taimakon su saboda gaskiya da suka tsaya a kai. Aka tambaye su su wane ne wannan, annabi ce nuzza'un min alqaba'il, ya ce zakka ne cikin kowace kabila. A nan garin ka samu ɗaya, a wani gari ka samu biyu, a wancan ka samu uku. Sauran malaman zamanin su sun saba musu, su ko ba sa jin takaicin saba musu da aka yi. Saboda haka nuzza'un min alqaba'il ne, ɗaiɗaiku zakka ne cikin kabilu, haka ake ɗaukar su. To za su yi ta jaddada addini kenan. A kowace shekara 100 sai an samu wanda zai jaddada addini, mutum ɗaya ko mutum biyu, waɗanda in wani ya gina bid'a su za su zo su gina sunna, in wani ya kawo shirka su za su zo da hasken tauhidi, in wani ya ce abuwa ne su za su zo su ce abu annabi, sai abuwa ne su kuma su ce a'a a ƙyale kowane wane abi annabi. Domin dukkan wanin da zaka ce abi, me yasa ya zama wane? Karkaransa ka ce jikan annabi, karkaransa ka ce yana bin sunnar annabi. To abin da kake bi na cewa abi annabi ai baka saba masa ba, kuna tare kenan. Yanzu idan ka bi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, Baka saba wa Imam Malik ba, baka saba wa Shafi'i ba, baka saba wa Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa ko Layth bin Sa'ad ko Hammad bin Zaid ko waye, ba wani malamin sunna da ka sabawa. Dan ka'ida suka ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi. Suka ce in hadisi ya inganta wannan shine mazhabata. Haka suka ce in dai kaga hadisi ya inganta ka ce Malik ya ce kaza kai tsaye, ko bai taɓa faɗa ba, suka ce shine ka'ida. Ka ce Shafi'i ya ce ko bai taɓa faɗa ba, wannan shine ka'idarsa. Dan duk abin da suke so a zo a tare abu annabi, ba ɗaya daga cikin su mutumin da ya ce ku zo ku bi shi. Inda a ce Imam Malik na bukatan girma, akwai wanda ya sami girma da mutunci a Madina a lokacin irinsa? Inda Imam Malik na so kar a karɓi fatawar kowa a Madina sai tashi, zai tabbatar da haka. Aka zo Abu Ja'far al-Mansur ya ce a ɗauki Muwatta na Imam Malik a mai da shi shine constitution na ƙasa gaba ɗaya. Kowane littafin hadisi a ture shi gefe guda, Qur'ani da Muwatta wanda su kar a yi aiki da komai. Imam Malik ibn Anas ya ce menene ke cikin Muwatta? Haka dan ne daga cikin hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai. Sahabban nan sun yawo wata duniyar daban, Iraki, Sham, ina ne, sun yada hadisan Annabi irin wanda ni ban ji ba. Ni na karɓi hadisin mutanen Madina, sauran da ban sani ba kuma sai in haramta mutane aiki da su. Muwatta din sa aka ce za a mayar da ita constitution, yake yadda. Yau waɗansu sun ce dole sai an muktasar, ba ma Muwatta din ba. Yanzu mu so muke sai yadda abin Muwatta din ma sun ce ba za a yi ba, dole sai dai abu muktasar. Amma diyaru fa innaha ka diyarihim wa ara nisa alhayy ghayra nisaihim. Kai in ka ji wani ya ce ni ina tare da Malik, kai ka ce da gaske ne, amma ka binciki maganganun su da ayyukansu zaka san baya tare da Imam Malik ibn Anas. Inda yayi daban, wannan kuma yayi daban. Shine amma diyaru fa innaha ka diyarihim, ya ce in ka ga gidajen kai ka ce gidajen irin nasu ne. Wa ara rijal alhayy ghayra rijalihim, ko wa ara nisa alhayy ghayra nisaihim. To saboda haka abin da zaka tabbatar shine tabbatar da gaskiya. Kar ka yi fada, kar ka yi jayayya dan tabbatar da ƙarya. Duk wanda zai yi jayayya dan tabbatar da ƙarya, Allah ce lahu fi dunya khizy, a duniya yana da kaskanci. Wa nuziquhu yawmal qiyamati azabal hariq, kuma a ranar tashin kiyama za mu ɗanɗana masa azaba ta ƙuna, azabar wuta. Zalika bima qaddamat yadaka, mala'iku za su ce da shi abin nan da aka maka na azaba saboda abin da hannayenka suka gabatar na barna. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, kuma ka sani cewa Ubangiji ta'ala baya zalunta bayi, abin da mutum yayi shi zai masa sakamako da shi. Sai Allah ce
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Ubangiji ce wa minan nasu, daga cikin mutane, man ya abudullah ala harfin, akwai wanda yake bautata ma Allah bisa ga shakka. Alharf galibin malaman tafsiri sun fassara shi da shakka. Alharf dai a larabci shine mutumin da yake bauta ma Allah a gefe, ma'ana kamar bai tsaya da kafafunsa sosai cikin addinin ba, kafarsa tana rawa cikin addini. Fa in asabahu khairun, idan alkhairi ya same shi, itma'anna bihi, sai ya natsu da addinin. Yayin da ya musulunta sai ga ya samu kuɗi, ya ga ya samu lafiya, ya ga ya samu gida mai kyau, ya samu abin hawa, itma'anna bihi, sai riƙe addinin da ƙarfi. Wa in asabatu fitnatun, idan ko wata fitina ta same shi, ya karɓa addini, an kore shi daga gidan haya, talauci ya kama shi, masassara ta kama ɗansa, an kore shi daga wajen aiki, matsalolin rayuwa, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya baya akan digadigansa, ya ce ina dalili, musulunci ne ya mu wannan. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullah dan Abbas, ya ce abin da ya rinka faruwa kenan, balaraban kawai zai zo wajen annabi ya zo ce na musulunta. Da zaran ya musulunta, da ya ga dukiyarsa ta haɓaka, sai ce alhamdulillah, kai musulunci da daɗi yake. Da zaran ya musulunta ya ga talauci ya yi masa rajamu aka ga rashin lafiya, in qalaba ala wajhi, sai ya koma kawai sai ce kai ina dalili, kar mutum ya koma addinin iyaye da kakanni. Shine Allah maɗaukaki ce khasirat dunya wal akhirah, ya tabe wa duniya, ya tabe wa lahira. Domin wai me yasa ya bar addinin, ba wahala ba? To lokacin da ya bar shi din dan wahala ta zo, wahala kuma tana yankewa? Ba ta yankewa a lokacin. Kaga ya tabe wa duniyar, ita bai riga same ta ba, kuma ga lahira kuma ita ya tabe mata tunda ya bari da addinin sa. Saboda haka wannan abin da ke nuna mana lokacin da kake riko da addini, Kar ka ɗauka cewa Ubangiji ta'ala ba zai jarrabe ka ba. Ita jarraba ita ce sinadarin rayuwa. Dole sai an ɗan sha wahala. Wansaf fa inna lazizal aishi fi nasabi, suka ce ita wahalan rayuwa wato ita ce zaƙin rayuwa din. A nan gurin mutum ke koyan rayuwa, yau da akwai gobe babu, a nan kake koyan rayuwa. Idan kullum ka saba akwai har aka yi shekara 20 a haka, ranan da babu kaga ba za ka shiga cikin garari kenan. Yanzu duk mutumin da ya saba yana raye a England har tsawon shekara 10 ko 15, yana raye ko a Amurka ko yana raye a Farisa ko yana raye ina ne, sai aka ɗauko shi a kawo shi nan Najeriya. Babban matsalar shi dama nefa za ta fara ba shi haushi. Mu ko yan Najeriya na ruwan da nefa ba ta baka haushi da yawa. Ka riga ka saba ya zama jiki. To kaga gogayya da wahalar ta sa har ka saba da wannan. To amma mutumin da ya daɗe ba taɓa ɗauke wuta ba, haka kawai a ɗauko shi ƙasar da za a yi kwana cur a yini ba wuta, to ya shiga cikin garin. Yanzu sai ya sake programming ɗin rayuwarsa kuma sabanin yadda ya saba da ita da. Amma in ya saba yau akwai gobe babu, ranar da ya je ya same ta da yawa ba za ta sa shi cikin ruɗi ba, ranar da babu ita kuma ba za ta hana shi abin da ya saba yi na yau da gobe ba. Wannan kuma ina ɗaurawa 'yan nefa gindi cewa ku riƙa ɗauke wuta ba ne, ba haka nake nufi ba. Khasirat dunya wal akhirah, zalika huwa al khusran al mubin. Ubangiji ya ce wannan ita ce tabewa mabayyaniya, mutum ya kasance ya tabe a duniya da lahira. Allah ya tsare mu. Sai ce mi?
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير.
Yad'u min dunillahi, zaka ga yana kiran wani wanda ba Allah ba, ko yana bautawa wani wanda ba Allah ba, ma la yadurruhu, wanda ba zai iya cutar da shi ba inda zai fasa bautar daga yau, wa ma la yanfa'uhu, ko ba zai iya amfanar da shi ba. Allah ce zalika huwa dalalul ba'id, irin wannan shine fata wanda yake manisanci. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i, zaka ga yana kiran wanda cutar wadda zai masa ita tafi kusa sama da amfanin da zai samu wurinsa. Duk wani wanda ba Allah ba idan ka kiraye shi babu wani amfani cikin kiransa, babu wata maslaha cikin kiransa, cutar da kai da zai yafi amfanin da zai maka. Domin idan ya amfana da kai a duniya lokacin yana da rai misali, a ko ka samu wani abu sakamakon kiransa, ƙarshe abin nan da kai sunan shi suka zaka zo ka dawoma cikin wuta, sai ya zanto abin da ka ji daɗi na duniya ka manta da shi. Shine kenan darruhu aqrabu min naf'i, labisal maula. Ubangiji ta ala ce tir da abun dogara in ya zanto wani Allah ne, wala bi'sal ashir, tir da abokin mu'amala wanda zai zanto tare da kai koyaushe in ya zanto wani Allah ne. Al-maula ko ya zanto abun dogaro ko ya zanto mataimaki. Al-ashir kuma shine as-sahib wanda yake tare da kai koyaushe. Sai ce me?
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Ubangiji ta ce inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salihat, tabbas Allah ta'ala zai shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari jannatin aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu ke gudana ƙarƙashin benayenta. Inna Allah yaf'alu ma yurid, lalle Allah ta'ala yana aikata duk abin da yake so, ba wanda ya isa ce dambe. Ma'ana bayan Ubangiji ta'ala ya razanas sai ya zo kuma zai kwadaitar. Razanaswa tana cikin cewa wanda ya bi tafarki na barna zai dawwama cikin wuta, Kwadaitarwa ko cewa idan mutum ya imani ya aiki na gari to ga aljanna. So dama Allah na hada tsakanin ababe guda biyu, aljam'u baina targhib wa tarhib. Inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Haka Ubangiji ta'ala sai kawo labarin wuta, kawo labarin aljanna dan tsoratarwa da kwadaitarwa. Sai ce man kana yazunnu Allah yansurahu Allah, wanda ke tsammanin Allah ba zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, falyamdud bi sababin ila sama'i, to abin da zai shine ya ɗauki wata doguwar igiya ya mika ta zuwa sama, thumma liyaqta, sannan ya hau saman ya kama wannan igiya ya hau sama har liyaqta, ya yanke dukkan wani agaji ko taimakon Allah da ke sauka kan manzon Allah. Falyanzur, ya aiwatar da haka ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, shin dabarar sa za ta tafiyar da abin da yake kona masa rai ɗin nan? Ai duk kafirai abin da ke kona musu rai shine ɗaukakar addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ɗaukakar addinin kuma tana faruwa ne da taimakon Allah ba da ƙarfin mummune kaɗai ba. Dan Allah ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Dan Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya. Dan Allah ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Wannan izza da Allah ya tabbatar wa mummune da ita suke cin nasara, izza kuma daga Allah ne. To sai Allah ce duk wanda yake zaton Allah ba zai taimake shi ba, Allah yansurahu, ad-damir nan ya'udu ila rasul sallallahu alaihi wa sallam. To fal yamdud bi sababin ila sama, ya mika wata igiya sama, fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Fal yamdud bi sababin, to ya mika wata igiya zuwa sama. An gane ko? Idan ya mika wannan igiya zuwa ga sama, summal yaqta, ya je ya yanke taimakon da ke zuwa daga sama, ya hana shi zuwa. Wannan ita ce fassara mafi dacewa sama da dukkan sauran fassarori. Galibin malamai sun furin jayar da wannan fassarar sama da kowace. Falyanzur, ya duba ya gani, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, dabararsa za ta iya tafiyar da abin nan da yake kona masa rai, ma'ana abin da yake kona masa rai na ɗaukaka da bunƙasar musulunci shine ke kona masa rai. To ya hau sama ya yanke agajin ya gani, dabararsa ta hawa sama ya yanke agajin zai yanke masa wannan takaicin da yake ji? Ai ba zai iya hawa ba. Ma'ana min babul amr bil muhal kenan, wato ana umartar shi yayi abin da ba zai taɓa yiwa ba. To tunda ku ba wanda zai iya hawa sama ya yanke taimakon da ke zuwa daga sama zuwa ga Allah, daga Allah zuwa ga mummunai, to kenan babu wanda ya isa ya hana ci gaban addinin musulunci. Duk irin zagon kasan da zai dole sai musulunci ya ci gaba kenan. To sai Ubangiji ce wa kazalika anzalnahu ayatin bayyinat, kamar haka ne muka saukar da wannan alqur'ani a matsayin ayoyi waɗanda suke bayyanannu, wa anna Allah yahdi man yurid, kuma lalle Allah ta'ala yana shiryar da wanda ya so. Sai aya ta ƙarshe.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka ce su yahudu ne su mabiya addinin Annabi Musa, wasabi'in, da kuma as-sabi'una. As-sabi'una waɗansu mutane ne da suke bautar taurari. Wan nasara, waɗansu suka ce a'a, as-sabi'in suna bautar mala'iku ne. Wan nasara, da kuma nasara, wato waɗanda suke da'awar su kirista ne mabiya Annabi Isa alaihi salam. Wal majus, da kuma majusawa, su ne masu bautar wuta, maguzawa kenan. Wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, wanda suke bautar gumaka kenan. Waɗannan tawaga guda huɗu, ga mummunai, ga yahudu, ga nasara, ga majus, ga kuma as-sabi'una masu bautar taurari ko masu bautar mala'iku, ga kuma masu shirka masu bauta gumaka. Wannan tawaga da aka ambata, inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyama, lalle Allah zai rarrabe tsakanin su ranar tashin kiyama, ya bayyana suwaye masu gaskiya. Abun nufi ba wai a nan gidan duniya bai bayyana ba ne, a nan ma Allah riga ya bayyana, tunda ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Allah shi ya turo manzansa da shiriya da addinin gaskiya dan ya ɗaukaka wannan addinin akan dukkan addinai ko da mushrikai sun ki. Wannan ayar ta sauka a cikin suratul Safi, Ta sauka cikin suratul Fath, ta sauka cikin suratul Tauba da waɗansu wurare duk akwai makamancin wannan aya. A lokacin da ta sauka, kafiran Makka suna nan da ransu, annabi ya ci nasara a kansu. Yahudawa suna nan da ransu, annabi ya ci nasara a kansu. Kirista suna nan da ransu, annabi ya ci nasara a kansu. Bayan annabi ya bar duniya, lokacin halifancin Umar dan Khattab kuma, a tun lokacin halifancin Abubakar aka fara kai farmaki ga daular Farisawa masu bautar wuta, aka rusa su, amma ba a ci nasara a kansu ba, aka buɗe garin sai lokacin Umar dan Khattab. Aka zo aka sake buɗe Rome kuma, musulunci ya nausa ya shiga har can gaba ɗaya. To kaga dukkan waɗannan tun a nan ma Allah ya riga ya rarrabe. To amma rarrabewa ta ranar tashin kiyama shine ta hanyar wanda yake kan musulunci Ubangiji ta Allah sa shi aljanna, sauran kuma Ubangiji ya tattara su ya jefa su wuta. Shine rarrabewa ta ƙarshe da za a yi, amma in ba haka ba tun a nan duniya an riga an rarrabe. Shine abin da Ibn al-Qayyim ke cewa inda kafiran duniya na da hankali, da ya kamata a ce gaba ɗaya yanzu ba sauran kafiri, kowa ya musulunta. Lokacin da aka yi wa annabi bisharar cewa zai zo ya ci nasara akan mutanen Makka, addininsa zai yaɗu, a lokacin fa yana cikin halin kakanuka ya a Makka, ya zo ya hijira zuwa Madina. Lokacin da yake cewa zai ci nasara ya buɗe Makka, zai buɗe Faris, zai buɗe Rome, a daidai wannan lokacin ba wani sahabin da zai iya da gangari ya je Makka ya aikin umra. Har ma da kafirai suka zo suka zagaye Madina a gazotul Ahzab, annabi sallallahu alaihi wa sallam fa yake bin layi layi cikin sahabbai cewa waye zai yi zama dan rahoto na ya tashi shiga cikin kafirai ya je ya leko min asirin su ya faɗa min me suke ciki, aljanna ce makomarsa. Wallahi wannan sahabi kowa sai shi. Ammar bin Yasir ce wallahi kowa shiru yi. Annabi ya sake jaddadawa wa zai tashi tafi cikin duhun daren nan ya leko min asirin su, aljanna ta sace. Ce kowa ya shiru ƙyale annabi. Daidai lokacin da fa ɗaya daga cikin su fitsari baya iya zuwa yi, amma Allah ya ce musu za ku buɗe daular Romawa, za ku buɗe daular Farisawa. Kuma abin ya zo ya tabbata. Yanzu duk wannan bai nuna addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaske ba ba. A wannan lokacin fa annabi ya biyo layi ya ce wani zaka je, wani zaka, wato yana ce la waye zai je, waye zai je, waye zai je. Can gurin Ammar ne ko waye ya ce ina gefe guda na yi kasage, sai annabi ce wane ne nan? Ammar ne ya ce wallahi sai na san ba zai ƙyale ni ba sai ya tura ni. Gaba na ya faɗi ce ni ne ya annabin Allah, ya ce tashi ka tafi. To mutanen da suke cikin wannan kaskancin amma da ƙarshe Allah ya ɗaukaka su har musulunci ma mai ko ina. Ai wannan babbar shaida ce kan gaskiyar musulunci. Addinin ƙarya ba zai zo ya samu wannan daurin gindin ba irin wannan matsayi. Mu'ujiza musulunci ya san'anta mu'ujizozi, shine tawagar da ba su da ƙarfi a ga sun ci nasara akan masu ƙarfi. Ai ba karamar mu'ujiza ba ce ba wannan. To wannan shine wato rarrabewa ta ƙarshe ta ranar tashin kiyama ta hanyar ga wuta ga aljanna kenan. Allah ta inna Allah ala kulli shay'in shahid, lalle Ubangiji ta ala mai shaida ne akan kowane irin abu. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Ku yi haƙuri mu dan karanta tambayoyin da ke hannu ko da kaɗan ne daga ciki. Mai tambayar farko yana cewa shin me ake nufi da mazhaba? Maganar cewa me ake nufi da mazhaba, mun sha faɗin abin da malamai ke nufi da mazhaba. Idan an ce mazhabar Imam Malik ko mazhabin Imam Shafi'i, ana nufin fatawar Imam Malik ko fatawar Imam Shafi'i. Yayin da duk aka ce mazhaba ana nufin fatawar wani malami cikin malumma. Amma daga ƙarshe aka faɗaɗa lafazin mazhaba ya zanto ana amfani da shi akan abin da mafiya rinjayen malamai mabiya mazhabar suka ba da fatawa a kansa, ko da wannan fatawar ta sabawa ta shi shugaban mazhabar. Sai a ce mazhabin Imam Shafi'i ana nufin abin da mafiya rinjayen 'yan Shafi'iyya suka tafi a kai. Mazhabin Imam Malik ana nufin abin da mafiya rinjayen 'yan Malikiya suka tafi a kai, ko da a cikin an samu waɗansu sun saba. Kaga kenan lokacin da zaka ce mazhaba kaza, kada ka ɗauka cewa maganar Imam ɗin ce, maganar shi shugaban mazhabar ce, ta iya yiwa ta zama ta shi, ta iya yiwa ta zama ta almajiran. Kuma idan an ce mazhaba kaza, kada ka ɗauka cewa ijma'i ne na mazhabar. A'a, ana nufin mafiya yawan mutanen mazhabar abin da suka ce kenan. Wannan baya hana a samu ɗaiɗaiku biyu, uku, huɗu wanda suna da fatawa da ta sabawa abin da malaman mazhabar suka faɗa. Wannan kuma yake cewa Waɗannan shugabannin mazhabobi guda huɗu su ne suka ce abu mazhabobinsu? Wannan mun sha faɗa cewa ba su ne suka ce abu mazhabobinsu ba. Ba ɗaya daga cikinsu da ya kafa mazhaba ba. Kowa dai ya karantar da addinin musulunci, Qur'ani da hadisai bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai. Wannan yake cewa wai ya taba ganin wani hadisi an ce dukkan wanda ya sallar nafila a cikin Ramadana za a ba shi ladan kamar ya yi sallan farilla. Idan ko mutum ya yi sallan farilla za a ba shi ladan kamar sallan farilla 70 a cikin wajen Ramadan, a wajen Ramadan. Wannan hadisi da'ifi ne. Sallah ba bambanci ta fuskar falala tsakanin Ramadan da wajen Ramadan. Haka sallan farilla ba bambanci ta fuskar falala tsakanin Ramadan da wajen Ramadan. Ba a cewa idan a cikin Ramadan kai sallan nafila kana daidai da ta farilla a wajen Ramadan, kuma a ta farilla a cikin Ramadan tana daidai da guda 70 a wajen Ramadan. Wannan bai tabbatar ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi ne da'ifi ne. Wannan kuma yake cewa menene abin da ake nufi da istihara, kuma yaya ake yin istihara? Abin da ake nufi da istikhara shine neman zabi. Yayin da mutum zai wani babban al'amari sai ya baiwa Allah zabi. Ba wai kowane irin al'amari ba, baka cewa zan sai mangwara bakin titi suna istikhara, zan sai goro bari yi istikhara. Wannan ya zama idan zaka yi wani babban al'amari, kana son ka fara wata harka ta kasuwanci zaka zuba jarinka a ciki, kana son ka yi aure, kana neman a ɗauke ka a jami'a wani course na musamman. To duka waɗannan manyan al'amurra ne da suke buƙatar istikhara, neman zaɓi a wurin Allah. Yadda ake yin istikhara kuma shine za ka yi sallar nafila raka'a biyu. Sallar nafila raka'a biyu. Wannan sallar nafila har ma waɗansu malamai suna cewa ba ta da lokaci, a kowane lokaci kaga dama za ka iya yin ta, ko da lokacin karhanci ne ka iya yin ta. Idan ka kammala sallar nafila raka'a biyu sai ka karanta addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya karantar da sahabbai ita. Abdullahi dan Abbas zai ce Annabi na koya mana addu'an istikhara kamar yadda yake koya mana sura cikin surorin Alqur'ani. Abinda zaka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim anta ta'lamu wa la a'lam wa kaza wa kaza har zuwa ƙarshe. Jumlatacciyar ma'anarta kana cewa ya Allah ina neman zaɓinka da zaɓinka, ya Ubangiji ta'ala ina neman kaddarawarka ta hanyar kudurarka da kake da ita ta kaddara al'amura, ina roƙonka daga falalanka mai girman gaske, kai ne kake da iko ni ba ni da iko, kai ne ka sani ni ban sani ba. Ya Allah in ka san wannan al'amari da nake son in yi zai zama min alkhairi a duniya ta da addini na da ƙarshen rayuwata, ka kaddara mun shi sannan kuma ka sauƙaƙe mun hanyar yinsa. Sai ka ambaci sunan abun lokacin da kace in ka san wannan abu sai ka faɗi sunan shi, aiki ko aure ko ba mai. Ya Allah in ka san wannan abu zai zame mun kishiyan alkhairi, zai zame mun sharri a addini na da duniya ta da rayuwata da ƙarshen al'amari na, to ka canja mun shi, ni ma ka kautar da ni daga gare shi, ka ne ka canja mun da alkhairi a duk inda yake, sannan kuma ka sanya mun albarka a cikinsa, ka sauƙaƙe mun hanyar yinsa, ka yadda da ni wajen aiwatar da alkhairi din. Wannan shine jumlataccen abin da zaka faɗa. An fi so ka karanta addu'ar da larabci in ka iya, in baka iya ba jumlataccen abin da na faɗa ɗin nan ka faɗe shi da kowane yare ne ka faɗe shi ka yi istikhara. Amma an fi so ka karanta shi da larabci, in baka iya ba duk da yaren da kai ka yi istikhara. Ka iya yi sau ɗaya, ka iya maimaitawa sau biyu, kamar yadda waɗansu malamai suka nuna. To amma yaya za ka gane Allah ya zaɓar maka? Ba wani mafarki da za ka yi don ka gane Allah ya zaɓar maka. Idan ka ji abun natsuwarsa ya daɗu a cikin zuciyarka sama da da, to alamar Allah ya zaɓar maka kenan, sai ka ci gaba da yin kayanka. Ko da wani ya kawo maka shawara, manta da shawararsa, ya aiki da istikharanka. Idan kuma ka ji ƙaunar abun ta ragu cikin zuciyarka, ko kai istikhara sai ka hango wata matsala wadda da kafin kai istikhara baka gano ta, to duk wannan alama ce ta cewa Allah ya canza ma kishiyarsa, mafi kyau ka nisance shi. To sai ka maza ka kakkaɓe abin daga cikin zuciyarka, ka ci gaba da neman wani alkhairin daban ba wannan ba. Wannan a taƙaice shine istikhara. Kuma istikhara abin da ake buƙata kowa yi wa kansa.
Wani baya wa wani istikhara. Istikhara wani baya wa wani, kowa zai kansa, zai wa kansa ne, mace ta yi wa kanta, namiji yi wa kansa, kowa yi wa kansa. Wannan yake cewa wai hatta maza ma za su iya halartar tafsirin da ake da rana. Tafsirin da ake da rana nan masallacin ya shafi mata ne. Muna fara ƙarfe 10 mu tashi ƙarfe 12, ya shafi mata kadai. To tunda muna yi a wajen masallaci kadai, idan namiji ya zo ya tsaya daga waje ma, daga can gefen masallaci daga yamma, speaker za su kai masa, zai iya ji. Amma dai ba yadda maza su zo su cakuɗi da inda mata suke ba. Sannan kuma a cikin masallaci waɗansu suna zuwa su zauna, tunda su mazan a waje, matan a waje ake musu. Idan maza suka zo suka zauna cikin masallaci, su maza su iya ji. Wannan yake cewa dan Allah a faɗa mun bambanci tsakanin salatul fati da salatin annabi. Ka san mutane ba sa gajiya da neman rigima. Salatin annabi shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya zo da wannan lafazin, ya zo da waɗansu lafazan daban, lafazi ɗaya ɗaya har guda shida ko bakwai daga annabi. Dukkaninsu sun yi tarayya wajen yin salati ga annabi da iyalan gidansa, sun ƙunshi yin salati ga Annabi Ibrahim da iyalan gidansa. Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Duk salatin da kaji babu salati ga annabi Muhammad da iyalan gidansa, ba salati ga Annabi Ibrahim da iyalan gidansa, to ba salatin annabi ba ne ba. Dan abin da ake nufi da salatin annabi, salatin da annabi ya koyar da kansa. Lokacin da Allah ya saukar da inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sahabbai sun tambaye annabi yaya ake maka salati, sallama dai mun iya, amma salati yaya za mu maka shi? Sai annabi ya ce qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kaga an ce salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Salatin da duk ba wannan a ciki to ba salatin annabi ba ne ba. Ka faɗa da karfinka, shine cikin Bukhari, shine cikin Muslim da sauran littattafan sunna. Tun daga Ishmawi shi za a fara koyar da kai irin wannan salati. Salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, da yawa iyalan gidan Annabi Ibrahim salati. Duk salatin da kaji babu wannan to ba salatin annabi ne. Da haka salatul fati wannan sunan shi salatul fati, ba salatin annabi ba ne ba. Ba annabi ne ya koyar da shi, babu hadisi akan sa ko da da'ifi. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Duk yayin da aka ce yi salatin annabi, ana nufin kai salatul Ibrahimiyya ke. Dan shine abin da kalmar salatin annabi ke gaskatuwa akan shi kafin kowane irin abu. Da salatul fati, da salatin tunajjina, da salatun nariya, wallahi tallahi duk ba salatan annabi ba ne ba. Wannan yana son yan uwansa musulmai su taimaka masa kan waɗansu matsaloli na rayuwa da suka dame shi. To dukkan matsaloli da suke damun yan uwan musulmi gaba ɗaya Allah magance mana su. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. Addinin mu da muke gaba ɗaya Allah shi karɓa. Ibadojin mu na cikin wannan wata da azumi da qiyamul laili, tahajjudi, karatun alqur'ani, sadaka, Ubangiji ta Allah ya karɓa mana. Allah sa mu cikin waɗanda za a yi musu gafara a cikin wannan wata. Allah sa mu cikin waɗanda za a yantar da su daga wuta a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Duk wanda aka yi wa wannan za a ci nasara a kansa.